Kafofin sada zumunta na zamani na cikin wuraren da malaman addinin Musulunci a Najeriya ke amfani da su wajen yaɗa karatuttukansu, wanda a wasu lokuta ke janyo cece-kuce. Wannan matsala na cikin abubuwan da Majalisar Koli kan Shari'a Addinin Musulunci a Najeriya ta tattauna a gabanin fara azumin watan Ramadana. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, ya kuma bayyana cewa kafafen sada zumunta na zamani na yin barazana ga haɗin kan malamai a Najeriya.
Ƙoƙarin yadda za a rage damuwar kafafen yada zumunta wurin barazanar haɗin kai tsakanin malamai da masu wa'azi. Kowa yanzu kawai shikenan sai ya kafa kamararsa, na'urarsa kawai ce a ɗauke shi hoto ya yi maganganun da suka fi ƙarfinsa. Wannan abu ne wanda ke bayi da kyau ƙwarai da gaske gaske. Kuma kar a mai da mimbarin tafsiri na habaici da zage-zage da ɓatanci.
Shi ma Dr. Nafiu Baba Ahmad, wanda shine babban sakataren Majalisar Koli kan Shari'a Addinin Musulunci a Najeriya, ya ce akwai buƙatar samar da dokoki domin takawa malaman da ke wuce gona da iri iyaka.
Idan ba a ce akwai iyakoki ba da dokoki wanda za su yi guiding abin da ya kamata, to dole za a samu matsala. Muna goyon bayan cewa dole ne a san yadda za a fito da hanyoyin da za a rage wannan abu da aka bar shi a buɗe na social media. Kowa ya ga dama ya fito ya faɗa abin da yake so, sa mutane al'umma su shiga cikin fitina ko kuma haddasa fitina a tsakanin al'umma. Wajibi ne gwamnati ta fito ta yi dokoki wanda zai sa ka'idojin da kowa wanda ya saba musu a hukunta.
Sai dai baya ga yin kira ga malamai da kuma gwamnati da majalisar ta yi, zalika ta yi kira ga 'yan kasuwa musulmai da su yi koyi da takwarorinsu a lokacin bukukuwan Kirsimeti da suke rage farashin kayayyaki domin al'umma su samu sauƙi.
Lokacin Kirsimeti, lokacin Ista, sun rage su sauwaƙa ma kawunansu. Mu kuma lokacin akasin haka muke yi. A lokacin ne mutum kuma yake ƙara tsawwala kuɗi yadda mutane za su shiga wahala. To dama Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a sauwaƙa kar a tsawwala, wanda kuma duk ya sauwaƙa ma ɗan uwansa Allah zai sauwaƙa mishi. Abinda muke kira ga 'yan kasuwa, don Allah su ji tsoron Allah, su sani wannan ni'ima na arziki da Allah ya ba su jarabawa ce, kuma Allah zai tambaye su.
Alhaji Badaru Abubakar shine ministan tsaro a tarayyar Najeriya, ya ce jami'an tsaro za su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro ya inganta.
Da yardar Ubangiji za mu iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa tsaro ya ci gaba da inganta. A yanzu sojojinmu da jami'an tsaro suna ƙoƙari, kuma za su ci gaba da wannan ƙoƙari, kuma da yardar Ubangiji za a ƙara ƙaimi kan samun tsaro insha Allah.
Dama dai duk shekara Majalisar Koli kan Shari'a Addinin Musulunci a Najeriya na shirya irin wannan taro a daidai wannan lokaci da niyyar samun haɗin kai tsakanin malamai a lokacin da suke gabatar da tafsirai. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.